Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi. To kamar yadda kuka ji, mun tsaya ne a kashi na 9, kuma yau Allah yadda za mu tashi a kashi na 10. Wasa-wasa har wajen wata 2 babu labarin Alhaji Mudassir, wanda zuwa wannan lokacin wasu daga cikin dangin nashi har sun fara cire rai. Momi kuwa kullum cikin addu'a take, Allah ya bayyana mata mijinta cikin aminci. Addu'a kuwa yinta ake, domin hakimi ya saka ana ta sauka ana sadaka da roƙon Allah, Allah ya bayyana Alhaji Mudassir, domin su ma a cikin damuwa suke a koda yaushe saboda yadda duk momi ta fita hayyacinta. Mama kuwa kullum cikin kuka take saboda ganin halin da 'yar uwarta ta take ciki. Haka baba zai ta bata haƙuri da nasiha, insha Allah za a gan shi duk inda yake in dai yana doron ƙasa. Haka mama za ta ce, Allah ya sa haka muke fata. Mahaifinsu Anti Aisha ma ya yi rawar gani domin har garin Abujan ya zo don yi wa momi jaje, kuma da ya tashi zuwa har da su Anti Aisha da Anti Sadiya ya zo domin su ma su yi wa mahaifiyar tasu jaje. Wannan abu da ya yi wa momi ta ji daɗi sosai, ko ba komai ta ga yaranta hankalinta ya kwanta. Ganin yadda take cikin damuwa ga gidan daga ita sai 'yan aiki, domin Salman baya ƙasar abin ya faru, lokacin yana Saudiya, domin can Alhaji Mudassir ya tura shi karatu. Don haka gidan ya rage daga Zayyad sai 'yan biyu. Daga Zayyad sai 'yan biyu. Ganin haka da ya yi ne ya sa bar mata su Anti Aisha da Anti Sadiya domin su ɗan ɗebe mata kewa, tunda dama lokacin an yi hutun makaranta. Wannan abin da ya yi mata ya sake faranta mata rai, domin ganin su zai rage mata zamarwar ɓacin rai na ɓatan mai gidan nata. Lokacin da mama ta zo Abuja ta ga su Anti Aisha da Anti Sadiya, ta ji daɗi ƙwarai da karamcin da Alhaji Ali ya yi musu. Cigiyar Alhaji Mudassir dai ake, amma shiru kake ji, don ma Allah ya haɗa shi da abokai na gari, a koda yaushe suna ƙara ƙarfafa bincike ko Allah zai sa ko gawar shi a gani, amma shiru. Ɓangaren kamfanonin shi kuwa 'yan uwan shi ne suka ci gaba da kula mai da su, domin yaran shi ba su kai shekarun da za a damƙa musu ba. Ita kuma momi ba wannan ba ne damuwarta, ita damuwarta ɗaya shine Allah ya bayyana mata uban 'ya'yanta. Wani zuwa da mama ta yi hankalinta ya tashi don ganin tashin hankalin da momi take ciki. Sam ta ƙi ta kwantar da hankalinta, duk da ta rame fuskarta ta yi sakayau saboda damuwa. A nan ne take labartawa mama wata takarda da ta tsinta a cikin motarta. Na fita domin yi wa yara shopping, kamar an ce in ɗaga kai sai na ga wata farar takarda. Jiki na ɓari na buɗe don ganin me yake ciki, sai ta kuma fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Hankalin mama dan yayi dubu ya tashi, ta ce don Allah Anti Safiya har za ta gaya min me aka rubuta a cikin wannan takardar. Sai da momi ta tattara nutsuwarta sannan ta ce abin da yake rubuce cikin takardar shine kamar haka: ni Alhaji Mudassir na saki matata Safiya, uwar 'ya'yana, saki uku, domin ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Don haka ki tattara yaranki ki je da su, na bar miki. Sannan ina son ki nisanta da rayuwata kamar yadda ni ma na nisanci taki rayuwar. Tana gama faɗawa mama ta sake sakin gunjin kuka mai tsuma zuciyar mai bege. Mama da jikinta sai rawa yake domin abin ya gigita ta ainin. Ta yi jarumtar cewar anti ki nutsu ki daina wannan kukan, domin ina ganin wannan makirci ne wanda aka shirya domin na ga an don a ga an tarwatsa rayuwarki da ta yaranki. Na yi imani yadda Alhaji Mudassir yake matuƙar ƙaunar 'ya'yan shi, ba na jin zai iya rubuto wannan wasiƙar har ya ce ki tafi da yaran ya bar miki. Momi ta ce haka kika gani Fatima? Mama ta ce haka ne ma insha Allahu, wannan ba gaskiya ba ne, kuma muna roƙon Allah ya bayyana gaskiya. Sannan ina son ki shirya domin mu tafi Bauchi. Ya kamata Baba Hakimi ya san da wannan maganar, domin wannan maganar.
Wannan maganar ba abin ɓoyewa ba ne. Wannan kamar wata hujja ce da muka samu. Cike da gamsuwa Momi ta ce, na ji daɗi sosai, ki ga kin kwantar min da hankali. Ina fatan wannan takardar ba gaskiya ba ne, domin ni ma ba na jin Daddy zai min haka. Mama kuwa zuciyarta ta kaɗa matuƙa, ta yi namijin ƙoƙari ne kawai domin kwantar da hankalin 'yar uwar tata. Tana fatan Allah ya sa makirci ne, domin idan wannan takardar ta zama gaskiya, yaya za su yi da Momi? A haka mama ta tsaya da Momi suka kwana. Washe gari kuma suka yi Kaduna, domin mama tana so su tafi Bauchi tare da Momi domin yi wa Baba Hakimi bayanin wannan sabon al'amari. Sun iso Kaduna lafiya, 'yan gidan sai ya ƙara yi wa Momi jaje suke. Bayan mama ta samu baba a falon nashi take labarta mishi abin da yake faruwa. Shi ma ya kaɗu da jin abin da mama take faɗi. Haka mama ta gama ba shi labarin takardar da 'yar uwar tata ta gani cikin motarta. Mama ta ƙare magana tana zub da ƙwalla. Baba ya ce, haƙuri za mu yi baki ɗaya. Haƙiƙa na gane akwai makirci cikin wannan al'amarin. Ya kamata mu ƙara dagewa da addu'a domin Allah ya bayyana gaskiya. Mama ta ce, ina fatan Allah ya sa ya zama makircin ne, domin idan da gaske ne ina nufin yanzu. Sai ta fashe da kuka. Haka baba ya yi ta rarrashinta har ya samu ta yi shiru. Sannan ya ce, kin ce gobe za ku tafi Bauchi ko? Mama ta ce, eh, gobe insha Allahu za mu tafi da safe. Baba ya ce, ba zan iya hana ki ba saboda abu ne mai mahimmanci, amma ki sani juna biyu gare ki, ya kamata a ce kina samun hutu tunda abin nan ya faru kin kasa zaune kin kasa tsaye. Ya ce mata, ta ce masa, na sani ina buƙatar hutawa domin 'ya'yana kansu suna buƙatar kulawata, musamman Nana wacce tunda abin nan ya faru ba na zama da ita yadda ya kamata, ma'ana ba ta samun kulawata, amma babu yadda na iya da kai da yaranka, ku mun uzuri, insha Allah komai zai dawo daidai, zan zauna in kula da ku yadda ya dace. Baba ya ce, da wa za ki kula da wannan ƙaton cikin naki? Ya faɗa ta sigar zolaya. Mama ta ƙyalƙyale da dariya. Haka suka zauna yana ƙara kwantar mata da hankali. Momi kuwa tana ɗakin mama a kwance, amma ta kasa bacci sai juyi take. Tunda dama Salma ta zo ta kwashe su 'yan biyun suna wajenta, Baffa kuma ya zo ya ɗauki Zayyad sun tafi ɗakin shiga, mama kuma tana turakan baba. Shi ya sa ɗakin ya rage ita kaɗai. A fili ta ce, Allah sarki rayuwa kenan, wato ba kowane lokaci kuɗi ke da amfani ba, domin gashi idan arziki ne suna da shi, kuma duk da wannan arzikin ya kasa sawa ta yi farin ciki saboda abokin rayuwar tata baya nan. Ba a san ma dukiyar da yake ba, a san ma duniyar da yake ba. Babban tashin hankalinta shine Allah ya sa wannan takardar ba daga Alhaji Mudassir take ba, domin idan har shi ne ya aiko mata da wannan takardar, ya za ta yi? Ina za ta kai yaran da ya ce ta tafi da su ya bar mata? Gashi mama wacce ta aura mai rufin asiri suna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali, gaba ɗaya da su da yaransu suna cikin walwala, amma ita ga abin da ɗa namiji ya yi mata. Ta sani cewa ba don kuɗi ta auri Alhaji Mudassir ba, domin idan kuɗi ne mahaifinta na da shi, sannan kaf 'yan uwansu attajirai ne, don haka ba kuɗi ne ya sa ta aure shi ba, ta aure shi ne don tana son shi. Da sanyin asuba suka kama hanyar Bauchi. Baba da kanshi ya ce bari ya kai su, saboda yadda Momi take cikin damuwa bai kamata a bari ta yi dogon tuƙi ba. Don haka sai Momi ta bar motarta a Kaduna, Baba kuma ya kai su cikin motar shi. An bar Zayyad a wajen Salman, don haka da 'yan biyu kawai suka tafi, sai Nana wacce mama ba ta so tafiya da ita ba, amma baba ya ce sam ba zai yiwu ba a bar ta a gida. Ba su suka isa Bauchi ba sai wajen ƙarfe 1, don haka suna sauka baba ya wuce masallaci, su kuma su mama fadawan ƙofar gidansu suka tarbe su suna kwasan gaisuwa. Bayan sun natsu ne suka faɗa wa Baba Hakimi abin da Momi ta gani cikin mota. Murmushi ya yi na dattako sannan ya ce, abin da nake so da ke Safiya, kin san kalar rubutun mijinki? Ai ya kamata ki san yadda yake rubutu.
Don haka kin tabbata wannan rubutun mijinki ne? Sai da hawaye. Kash, masu sauraron mu. To, za mu dakata a nan. Insha Allahu kwa ji mu da ci gaban wannan karatu da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta. Kuma idan yanzu ka fara sauraron wannan karatu namu, za a iya danna mana ƙararrawa kuma a ɗaga mana ɗan yatsa, sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.